Mutum yana da degree, first degree, ke kuma dakta ce, ko kina da masters misali, kaddara kina da wannan, amma yana da ilimin addini daidai gwargwado, sai ki ce ba za ki aure shi ba. Idan yana da secondary school certificate, yana da ilimin addini, kuma yana da sana'a daidai gwargwado, tambayan da za a masa kawai, idan an ce secondary school holder ne, in aka ce wai, wallahi ba za ki aure shi ba. Yar Hausawa ba za ta aure shi ba wallahi, sai dai ubansa ya kasance wani don na ƙarshe, amma ordinary don halinsa na kirki ko don addini ko don sana'arsa, wallahi ba za ta aure. Amma inyamara za ta yi, Bayarbiya za ta yi. Wannan shine bambancin mu. Inyamara za ta yi, Bayarbiya za ta yi. Mu har yanzu ba mu san menene quality ba a rayuwa, har yanzu ba mu sani ba. Farkon abin da ake bici, ku kula fa, ku kula fa, ba wai kawai ya zo neman ki da, saboda tafiyar mai nisa ce, ba tafiya bane wanda ake mata addu'an auren ya mutu, tafiya ce wanda cycle din ana so a ga ribarta. Sai ya ce mana mu nema mai addini. In an ce mai addini, yanzu misali malamin da ya tsaya a can sai ya ba da labarin wani hadisin Abu Huraira da yake faɗa, ya ce ya suma, ya sake faɗi, ya suma. Da abin da ake faɗa shine wa'annan da suke faɗi da za a ja fuskar da yake ba da labarin a hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ɗin nan, ana magana mai ilimi ne, ba mai addini ba. Duk wanda yake da ilimi, yake da addini, shi na daban ne. Mun gane wannan? To ki kula, a cikin mutane yanzu, bari gaya miki, zaki ga mutum yana da addini amma ba mutumin kirki bane. Banda Allah mahallicinsa, babu wanda ya san waye waye. Wanda yasa ake istihara, wanda yasa ake addu'a, wa ki yi addu'a, dangi su taya ki addu'a domin neman miji na ƙwarai. Ba kawai zuwa ake yi a ce, "What kind of man do you want him to be your husband?" Ki fara cewa tall, handsome, ready made. Maraba da Hajiya Ladi. Ready made. A ba fa irin wannan ake nufi ba. Wallahi is more than that. Yaranmu yanzu idan za a yi aure, cikin abin da muke kuskure, babana ka ɗauka mamana ka ɗauke, ce lokacin yana Kaduna, an ɗauki mamana ne kawai aka kai masa saboda da ladabi da biyayya, sun yi aminta da iyayensu, sun yadda da iyayensu, ba za su cuce su ba, in sun ce su yi za su yi. Za aka ɗauke ta. Mu yanzu gashi an bar mu da zaɓen auren ma mun gagara. An baki ki yi soyayyan, ke ne da soyayya da ɗa miji shekara 3, shekara 4, baki san da yake aiki ba. Shekara 4, shekara 4, shekara 5, ke baki san da yake aiki ba, ke baki san me ma yake ci ba, halal ne ko haram, oho, ba abin da ya dame ki. Amma kin je kin ɗauko ɗan iska ni ga kin kawo. Ya ce an bashi mamana tana da 15 years, yana mobile lokacin a Kaduna, aka ɗauke shi aka yi, sai da suka shekara 70 kafin ya mutu ta rasu. 70 good years suka yi. Tana da shekara 15 aka kai ta, shekara nawa ta rasu kenan? 85 years ta yi ta rasu. My father present is 94 years kafin ta rasu. Muna ganewa? Iyayen da yawa da yawa haka aka musu. Abin da nake so mu sani shine mu ƙara addu'a. Aure yana lalacewa yanzu, ana samun matsala. Ke da kika samu, Zainab, Allah ya baki, kar ki wasa da wannan opportunity. Abin da nake so ki sani shine, ki sani cewa duk auren ki ya zamanto yana kin decorating din shi da kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kin gama. In kika decorating din aurenki da kalmar shahadanki a matsayinki na musulma, to kin gama. Wannan shine da ita sabuwa da wasu son su auren da mu tsaffin, wannan shine matsalar mu. Auren mu ba ma decorating din shi kalmar shahada, wannan shine matsalar mu. In kwa za mu decorating din auren mu da kalmar shahada, menene sharuɗan la ilaha illallah? Na farko menene aka ce? Akwai ilimi a ciki ko? Na farko shine ilimi. Sharuɗan la ilaha illallah nan guda nawa ne? Guda bakwai ko? Guda bakwai ko? To na farko akwai ilimi. Wannan ya gaya mana ba a taɓa yin aure ko wani abin da zaki a rayuwa babu ilimi a ciki samu nasararsa, wallahi ba zai yi ba. Wannan shine matsala. Duk abin da kika yi, in dai babu ilimi a cikin, kin je kin koya Yahudu da Nasara, saboda kin ga an sa ana wedding gown a Najeriya. Ko jiya na bada misalin nan, wallahi sai a Najeriya ake wannan. Ki je a sa event hall ko event hall na event hall, ko a je a ɗauki hayan event hall, naira 2.5 million za a karɓi haya. A je a yi decoration 1 point something million ko 1 million. A zo a dafa abinci, in short za a kashe miliyan 5. Sai kuma a je an guda mana su tare a gidan haya. Sai Najeriya, ko ba ku taɓa gani ba? A'a, eh, to. Malama ta ce ko gidansu sai ka samu kuka suke ci, da ƙyar suke ci.
Ba abinci, ba sana'an kirki, amma event saboda kawai 'yan social media su ɗauka, 'yan YouTube su baza, kawai zan a ce biki yayi. To inda muka ƙare kenan, wannan shine wayan mu. Ku buɗe ido, shine your eyes, shine your eyes. A Hausa Fulani kullum na faɗa, wallahi abin da yasa nake amfani da Hausa Fulani kullum, da in aka ce miki matan Hausa Fulani, kin santa da kima da daraja da kunya. Wallahi shi yasa kullum yanzu ake misali da su, dan yanda muka je muka koyo abubuwan Yahudu da Nasara muka ɓata rayuwar mu yanzu. Wannan shine matsalar mu, wannan shine matsalar mu. Yanzu idan aka zo aka ce miki an kai ki yar Hausa Fulani, farkon abin da ake miki, ku kula fa, ku kula fa, ba wai kawai ya zo neman ki da, saboda tafiyar mai nisa ce, ba tafiya bane wanda ake mata addu'an auren ya mutu, tafiya ce wanda cycle din ana so a ga ribarta. Sai ya ce mana mu nema mai addini. In an ce mai addini, yanzu misali malamin da ya tsaya a can sai ya ba da labarin wani hadisin Abu Huraira da yake faɗa, ya ce ya suma, ya sake faɗi, ya suma. Da abin da ake faɗa shine wa'annan da suke faɗi da za a ja fuskar da yake ba da labarin a hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ɗin nan, ana magana mai ilimi ne, ba mai addini ba. Duk wanda yake da ilimi, yake da addini, shi na daban ne. Mun gane wannan? To ki kula a cikin mutane yanzu, barin gaya miki, zaki ga mutum yana da addini amma ba mutumin kirki bane. Banda Allah mahallicinsa babu wanda ya san waye waye. Wanda yasa ake istihara, wanda yasa ake addu'a, wa ki yi addu'a, dangi su taya ki addu'a domin neman miji na ƙwarai. Ba kawai zuwa ake yi a ce, "What kind of a man do you want him to be your husband?" Ki fara cewa tall, handsome, ready made. Maraba da Hajiya Ladi. Ready made. A ba fa irin wannan ake nufi ba. Wallahi is more than that. Yaranmu yanzu idan za a yi aure, cikin abin da muke kuskure, babana ka ɗauka mamana ka ɗauka, ya ce lokacin yana Kaduna, an ɗauki mamana ne kawai aka kai masa saboda da ladabi da biyayya, sun yi aminta da iyayensu, sun yarda da iyayensu, ba za su cuce su ba, in sun ce su yi za su yi. Za aka ɗauke ta. Mu yanzu gashi nan an bar mu da zaɓen auren ma mun gagara. An baki ki yi soyayyan, ke ne da soyayya da ɗa namiji shekara 3, shekara 4, baki san da yake aiki ba. Shekara 4, shekara 4, shekara 5, ke baki san da yake aiki ba, ke baki san me ma yake ci ba, halal ne ko haram, oho, ba abin da ya dame ki, amma kin je kin ɗauko ɗan iska ni ga kin kawo. Ya ce an bashi mamana tana da 15 years, yana mobile lokacin a Kaduna, aka ɗauke shi aka yi, sai da suka shekara 70 kafin ya mutu ta rasu. 70 good years suka yi. Tana da shekara 15 aka kai ta, shekara nawa ta rasu kenan? 85 years ta yi ta rasu. My father present is 94 years kafin ta rasu. Muna ganewa? Iyayenmu da yawa da yawa haka aka musu. Abin da nake so mu sani shine mu ƙara addu'a. Aure yana lalacewa yanzu, ana samun matsala. Ke da kika samu Zainab, Allah ya baki, kar ki wasa da wannan opportunity. Abin da nake so ki sani shine, ki sani cewa duk auren ki ya zamanto yana kin decorating din shi da kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kin gama. In kika decorating din aurenki da kalmar shahadanki a matsayinki na musulma, to kin gama. Wannan shine da ita sabuwa da wasu son su auren da mu tsaffin, wannan shine matsalar mu. Auren mu ba ma decorating din shi kalmar shahada, wannan shine matsalar mu. In kwa za mu decorating din auren mu da kalmar shahada, menene sharuɗan la ilaha illallah? Na farko menene aka ce? Akwai ilimi a ciki ko? Na farko shine ilimi. Sharuɗan la ilaha illallah nan guda nawa ne? Guda bakwai ko? Guda bakwai ko? To na farko akwai ilimi. Wannan ya gaya mana ba a taɓa yin aure ko wani abin da zaki a rayuwa babu ilimi a ciki samu nasararsa, wallahi ba zai yi ba. Wannan shine matsala. Duk abin da kika yi, in dai babu ilimi a cikin, kin je kin koya Yahudu da Nasara, saboda kin ga an sa ana wedding gown a Najeriya. Ko jiya na bada misalin nan, wallahi sai a Najeriya ake wannan. Ki je a sa event hall ko event hall na event hall, ko a je a ɗauki hayan event hall naira 2.5 million za a karɓi haya. A je a yi decoration 1 point something million ko 1 million. A zo a dafa abinci, in short za a kashe miliyan 5. Sai kuma a je an guda amarya su tare a gidan haya. Sai Najeriya, ko ba ku taɓa gani ba? A'a, eh. Malama ta ce ko gidansu sai ka samu kuka suke ci, da ƙyar suke ci. Ba abinci, ba sana'an kirki, amma event saboda kawai 'yan social media su ɗauka, 'yan YouTube su baza, kawai zan a ce biki yayi. To inda muka ƙare kenan, wannan shine wayan mu. Ku buɗe ido, shine your eyes.
Shine your eyes. A Hausa Fulani kullum na faɗa, wallahi abin da yasa nake amfani da Hausa Fulani kullum, da in aka ce miki matan Hausa Fulani, kin santa da kima da daraja da kunya. Wallahi shi yasa kullum yanzu ake misali da su, dan yanda muka je muka koyo abubuwan Yahudu da Nasara muka ɓata rayuwar mu yanzu. Wannan shine matsalar mu, wannan shine matsalar mu. Yanzu idan aka zo aka ce miki an kai ki yar Hausa Fulani, wannan shine matsalar mu. Idan kika je wata tana nan, ita kuma yanzu a waya, mun ce wayewa, ga wayewan inda ya kai mu. Da mun sani kafin a ɗaura auren yarinya za a nema mata waye wakili, waye waliyi kafin. Amma ranan auren ki har a ɗaura aure a gaba baki san waye waliyin auren ki ba, wallahi baki sani ba. Haka za a ɗaura a watse, wallahi baki san wannan ba, ba abin da ya same ki. Banda mu yanzu, a yanzu wanda zai ba da auren ki ai shine uban auren ki, wanda zai tsaya a matsalolin ki karkaf idan an samu matsala aure. To me za a yi a wannan? Ki sani cewa tun kafin auren ki a 3 months ya kamata ya zauna da ke ya san matsalar ki. Haka shi ma wakilinsa ya kamata ya zauna da shi ya san matsalarsa. Amma ba haka ba, dan tsabar ragen kwaɗayin da muka sa society yanzu mun rasa yadda zamu yi. Sai a baza babbar riga rap. Idan ya bazo babbar riga kawai sai ya shigo. Idan ya shigo, "Ah, Alhaji wani, kana nan ne? Assalamu alaikum," kaza kaza, sai a bada hannu. Idan aka sha hannu shikenan, sa ce shine waliyin aurenta. Har a ɗaura auren a gama bai ma tuna sunanta ba, ballantana ya san wace ce. Na ga auren da ya mutu after 19 years, 19 years, wallahi tallahi bata san waliyin aurenta ba.